Akwai waɗanda suke ake tunanin za su yi amfani da ɗaliban su sa su a zanga-zanga, a zo kuma a yi abin da ba haka ba. Ya ce to yana a hirɗin ɗaliban su kar su shiga wannan zanga-zanga. Kuma ya ce wa ɗalibai da masoya cewa duk sanda aka ga saƙo a wannan shafi, to a yi ƙoƙarin a yaɗa wannan saƙon a kuma ba shi kariya. Sai kuma abu na biyu, ya ce a wannan takarda da ya fitar ya so ya sa su, sai Allah ya mantar da shi. Sunana Muhyiddin Bashir, kuma ni ne edita na Sautul Kat kuma PRO na yamma ta Rijalar Hidima fi Nusrat Ashabul Kahfi wa Raqim. Eh, gaskiya ne, bayan fitar takardar nan ranar 28 ga watan da ya gabata, tabbas mun je mun gana da malam, kuma daga cikin abubuwan da muka tattauna da shi shine yake ƙara jaddada mana lallai a sanarwa da ɗalibai da masoya cewa wannan saƙo da aka gani tabbas daga nasa ne. Har yake ƙara cewa masoya cewa duk wani saƙo da aka gani a wannan shafi na Facebook na Mujammau Ashabul Kahfi war Raqim Najeriya, to duk wani saƙo da aka gani a nan, to daga gurin sa ne wannan saƙon.
Amma misali, kamar zarge-zargen da suke kan wannan takarda, wasu daga cikin ɗaliban malam suna ganin ba zai yiwu a ce kai tsaye malam ya yi wannan zargin ba. Ya tabbatar muku da cewa wannan ma daga gare shi ne?
Tabbas ya tabbatar mana, kuma ai da yawa daga cikin ɗalibansa waɗanda suke bibiyarsa ko kuma tun sanda yake Kurmawa kafin ma ya fitar da wannan takardar, dama sun san da irin wannan maganganun. Kawai dai gaba ce ba ta zo na a sake ta ba shi wannan lokacin, amma tun kafin ma ya zamanto an shigo wannan hali, akwai waɗanda suke gana da shi sun ji irin waɗannan maganganun da yake faɗa. To kawai dai bai fitar da abin sosai ba ne sai a wannan lokacin da ya ga gaba ta yi da ya kamata a ce a sanarwa da al'umma shine.
Abin da aka iya ko mutane za su iya shaida shine wasu karatuttukan malam aka jiyo yayi ake ganin akwai kamar saɓa lamba, har malamai suka tsaya suka gana da shi suka fahimci juna, shine aka kai shi ga wannan mataki. Ba za a iya cewa me yasa kuke so ku da malamin ku ku ɗauke hankalin duniya daga kan wancan doron abu ku shigo da wani zargi?
A ai ba maganar ɗauke hankalin al'umma ne daga wancan abun ba. Shi wancan abin da ya faru, duk wanda yake bibiyar al'amura da kunne na basira ya san me ya faru. To ba wai za mu faɗaɗa bayani akan wannan abun ba. Idan aka ce za a faɗaɗa, abu ne mai faɗi. To amma abu ne wanda ya yi joyin da wancan da wannan. Da ana tunanin ga wasu ɓangare su kaɗai suke da hannu gurin wannan abubuwan da aka shiga. To sai da yanayi ya zo kuma sai aka zo gaɓar da aka tabbatar to bayan waɗancan ɗin da ake zargi, to har ma da waɗannan sa hannun waɗannan. Shi yasa ai waƙi'i zai tabbatar da haka. Idan ka duba cewa wannan abun daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano, daga ɓangaren tarayya, za ka ga tun yaushe ake maganar cewa ya kamata tun da ya appeal ɗinsa, ya kamata ya zama an kira appeal ɗin an wannan. To amma sai ka ga har yanzu ya yi takarda tafi nawa cewa a zo a gurfanar da ni ƙorafin da na cewa shari'ar da aka yi a baya, a zo a ja shari'ar nan a duba akwai kuskure, amma sai ka ga kowane ɓangare ya yi shiru an ƙi magana. To ai kaga ko iya wannan shiru ɗin zai tabbatar to akwai hannu wanda suke ake zargin cewa akwai hannaye ba ɗaya ba a cikin wannan al'amarin. Shi kuma ɓangare na dan wasu sun shigo, wasu ma sun ƙara shigowa, ai duk sanda ƙuduri ya zo ɗaya cewa akwai wani gaba da wannan, kai ma kana gaba da wannan, ina gaba da wannan, to akwai yiwuwar dama a haɗu gu ɗaya dan a kada wannan maƙi. Kamar yadda a Hausa ake cewa maƙiyin aboki aboki ne, kamar yadda Bahaushe yake wannan magana. To kaga dole tunda akwai abin da ya haɗa su na cewar suna so su ga bayansa, to dole dama ba abin mamaki ba idan an ga kowane ɓangare sun haɗu akan wannan abin.
Mu ce kamar akwai wani saƙo da shi malam ya baka a ganawar da kuka yi ga ɗalibai ko kuma ga sauran al'umma?
Eh, akwai saƙo tabbas. Dama kamar yadda na gaya ma, ya ce duk wani saƙo da aka gani a wannan shafin na Mujammau Ashabul Kahfi Najeriya, to lallai daga nasa ne. Kuma ya ce wa ɗalibai da masoya cewa duk sanda aka ga saƙo a wannan shafi, to a yi ƙoƙarin a yaɗa wannan saƙon a kuma ba shi kariya. Sai kuma abu na biyu, ya ce a wannan takarda da ya fitar ya so ya sa su, sai Allah ya mantar da shi. Abu na farko shine ya ce a duk sanda aka ji an ce a zo a yi zanga-zanga ko a zo a yi meye, shi ba tsarin kiransa ne na wannan abun ba. Eh, tabbas an san zanga-zanga.
Abu ne wanda doka ta bayar, to amma shi tsarin ta ba haka yake ba. Yana ganin abu yanda za a bi takarda a kai korafi a ne, ba a zo ga maganar zanga-zanga ba, saboda akwai zargi da yake cewa akwai waɗanda suke ake tunanin za su yi amfani da ɗaliban su sa su a zanga-zanga, a zo kuma a yi abin da ba haka ba. Ya ce to yana a hirɗin ɗaliban su kar su shiga wannan zanga-zanga. Sai kuma abu na biyu, yana ƙara haƙurƙurtar da ɗalibai cewa akwai wani lokaci da aka sa suka sa zikiri duk Juma'a suna yi, to sai ya to ya musu umarnin cewa a rufe wannan zikirin. To sai ya ce kar su damu da wannan abin, shi ma ba haka ya so ba, amma shi ma akwai zarge-zarge da cewa ana so a yi amfani da wannan haɗuwar da suke ɗalibansa a je a yi wani abu wanda ba shi kenan ba, kuma a ce ɗalibansa ne. Sai ce to wannan ma ya kamata a ce a dakatar, amma idan akwai 'yan ƙungiya, 'yan unguwa ɗaya wanda kowa ya san kowa, to wannan za su iya zama su zikirin su tunda kowa ya san kowa, amma wanda ake taruwa ba kowa ne ya san kowa ba, to ya ce a dakata.
Lallai daga cikin kuma abin da ya ce a sanarwa da ɗalibai shine lallai lallai kowane ɗalibi wanda bai da rijistar zaɓe ya je ya rijistar zaɓe, wanda yake da ita kuma ya adana ta. In Allah da kuma za a ji sanarwa me ya kamata a yi, sai wanda muka ga ya mana abin da ya kamata a zaɓe shi, wanda kuma bai mana abin da ya kamata ba sai kuma mu ga me ya kamata a yi.
Waɗannan abubuwan ya ce lallai a sanarwa da 'yan uwa ɗalibai.
Ko kun shaida mai cewa wannan wasiƙa tasa ta raba kan ɗalibansa, wasu suna ganin sun gamsu daga shi take, wasu kuma sun ce a'a, ba daga gare shi take ba, musamman kan abin da ta ƙunsa?
Ai tun kafin ma mu je dama ya san wannan abun yana faruwa, cewa akwai waɗanda suke ganin kamar ba haka ba. Shine ai a farko na gaya ma cewa ya ce lallai wannan shafin nasa to lallai saƙonsa ne kuma a bashi kariya. Inda shi a kullum abin da yake gani yana duba ita gaskiya duk yanda ta kai da rintsi, to ya kamata a jajirce a goyi bayan, kar wani tsoro ko wani abun, ko da ana ganin ana tare to kuma an samu wata matsala ya zamanto a rufe. A'a, tunda aka zo wannan gaba kuma kamar yadda malamin duk wanda ya san shi ya san yana da irin wannan ɗabi'a cewa akwai waɗannan maganganun da ya faɗa, sai an zo wata gabar ko wani abun za a ga akwai wasu abubuwa da ya rufe da yawa a ciki. Kuma kamar yadda waɗanda suke zargin cewa wannan abun ba daidai ne ba waye ba, to ai a wannan takarda ya kama sunayen waɗansu, to kaga kuma har yanzu ba a ji sun magana ba. To kaga kamata ya a ce in ƙarya ne kamata ya aji daga bakin su, kuma abu ne wanda za a iya ɗaukan mataki ko wani abu makamancin haka. To a nan ne za ka ji shi kuma ƙarin bayani akan maybe akwai wasu abubuwa da yawa da ya rufe ma.
Ya yanayin lafiyar malam?
Gaskiya alhamdulillah yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Dan wallahi da muka je muka same shi mun ji daɗi yanda muka gan shi. An gaisa sosai, an yi raha, an yi dariya, an tattauna abubuwan da suka kai mu, alhamdulillah.
AMC Hausa, hasken al'umma.